Bismillahir Rahmanir Rahim. Zinatu kashi na uku. Haba maman Abdul, duk ni kaɗai? Labu ta ce, gashi kuwa sai kin cinye shi. Zai ta zaro ido tare da faɗin, wane ni? Haka dai suka yi ta hira, zai na cin abinci. Ta kammala lokacin bawan Allah ya tashi yana kuka. Ta ɗauke shi tana bashi nono. Lubi ta ce, ni kuwa Zinatu, tun ran da na fara ganin ki kina tare da damuwa, kuma har ga Allah, na je yana da burin in tambaye ki. Kada ki ji komai, ina so ki faɗa min abin da ke daminki. Nan da nan jikin Zai yayi sanyi, idan ta ya kaɗa yayi jajir. Lubi ta kalle ta tare da dafa cinyarta. Ta ce, ki yi haƙuri, in abin da na faɗa ya ɓata miki rai, mu bar maganar, amma Allah ya san, tun ranar da na fara ganin ki na ji ina son ki. Zinatu ki yi haƙuri. Zinatu ta buɗe baki ta fara magana, muryarta na rawa ta ce, Maman Abdul, wallahi ba haka ba ne, na yarda da ke 100%. Kawai labarin rayuwata babu komai cikinsa face wasu kulle-kulle. Da in na faɗa miki ba za ki taɓa yarda da ni ba, kamar yadda Zaid ya ƙi yarda da ni. Lubi ta kase ta da cewa, wallahi maman bawan Allah, fuskarki ba ta yi kama da ta makaryata ba, sai dai in har baki ba kya da burin gaya mini matsalarki. Zinat ta ce, haka ne, ba haka ba ne, tare da fashewa da gunjin kuka, musamman da ta tuna fyaɗen da aka yi mata watannin baya. Yanzu ciwon abin take ji kamar yanzu ta faru. Sai da ta yi mai isarta kana ta tsagaita da kukan da take yi. Ta dubi Luba ta ce, idan na faɗa miki cewar ban san ni wace ce ba za ki iya yarda? Lubi ta kalle ta aka gauce tare da faɗin, ban gane ba. Zai ta nisa ta ce, Lubabatu, wallahi tallahi ni ban san wace ce ni ba. Ƙara tsinkewa ta yi da kuka, kana ta ci gaba da magana. Na waye gari ne, na ganna a garin nan tare da cikin bawan Allah. Ban san gidanmu ba, ban san iyayena ba, ban san waye ne ya yi min cikin bawan Allah ba. Da ubansa ko kuwa bai da uba, Allahu a'lamu. Luba, wannan shine labarina. Ban iya tuna komai game da rayuwata ba, ta baya ba. Jikin Luba ya matuƙar sanyi, ita tun da take a duniya ba ta taɓa jin irin wannan labari ba. Lalle kowane ɗan adam da nashi ƙalubale. Lubi, wacce a yanzu harshenta ya yi mata nauyi saboda tsabar damuwa da kaɗuwa da ta yi ta ce, Zi, to yanzu ina kike da zama? Zai ta ce, Maman bawan Allah, a wani gida ne da ba a ƙarasa shi ba. Muke da zama ni da ɗana. Ba ni da inda zan je. Ta sake fashewa da kuka. Lubabatu na taya ta kukan, da ƙyar ta ce, Share hawayenki, Zinatu, insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na taimaka miki, kin ji? Zinatu ta gyaɗa kai ta ce, Na gode, Allah ya ƙara arziki. Ta kaɗa kai ta kalli agogon ɗakin. Kin ga har la'asar ta yi, Luba bari na yi sallah. Na wuce kada yamma ta yi. Luba ta ce, ki je ina? Ai daga yau kin gama zaman kango, kuma na san halin baban Abdul bai da matsala. Ko da boys quarter ki zauna, kan ya zo. Zai ta kaɗa kai ta ce, gaskiya ki yi haƙuri amma Lubi ba zai yiwu na zauna a gidan nan ba. Zinat ta ƙara shan tare da faɗin, wallahi ba zan ɗaura ma kowa nauyi ba, na gode da taimakonki. Ran Luba ya ɓaci ta ce, Maman bawan Allah, haka kike da taurin kai ashe? Lallai na yarda ba ki yarda da ni ba. Haka aminci yake ashe? Ba komai, Allah ya kiyaye hanya ki tafi. Jikin Zai yayi sanyi, haka nan tana ji tana gani, ba don ranta yana so ba. Ta dawo ta zauna. Lubi ta saki fara'arta tare da faɗin, ko kefa, amma kin tsaya kafiya? Ina wannan abin? Zai ta ce, ayya, ba haka ba ne, kayanmu da suke can ne wai.
Lubi ta kase ta tare da faɗin, "Kin kyakwa kwaso na kwasowa gobe mu gani, ko da masu dama-dama." Haka dai suke ta fira har yamma, Zinatu na taya ta girki. Suka kammala komai da komai suka ajiye a dining table. Wajen 5 suka ji ƙarar motar baban Abdul Shakur. Lubi ta fita da sassarfarta ta tarbi mijinta. Hannun da sakale da nasa suka shigo. Zinatu kunya ta kama ta tare da faɗin, "Sannu da zuwa." Ya ɗan kalle ta kaɗan ya amsa da yawa, "Yau maman bawan Allah. Yau ke ce gidan namu? Sannu." Ta amsa da yawa. Kana suka ci gaba da shiga ɗaki. Sai bayan isha'i baban Abdul ya dawo aka so mu cin abinci. Wanda ita Zinatu jinta take yi duk a takure, ta kasa cin komai. Sai takule shi kawai take. Bawan Allah ne ya sa kuka, wanda ya bawa Zinatu damar tashi don ta ɗauko shi. Ashe faɗowa ya daga kujera har ya fasa baki. Da sauri ta ɗauke shi tare da faɗin, "Sannu," tana jijjiga shi. Amma ya ƙi yin shiru. Baban Abdul ya magana. "Bashi nono mana." Ta amsa da to, ta samu waje ta fara bashi. Daga nan kuma sai ta faɗa duniyar tunani. Idan yanzu nan ma ba a karɓe su ba, to yaya za su yi? Idan baban Abdul ya ƙi yarda da zamansu. Abban Abdul ne ya kalli Lubi ya ce, "Yau kawar taki nan za su kwana ne?" Ajiye spoon ɗin hannunta ta yi ta ce, "Baby, akwai maganar da za mu yi ne ni da kai game da al'amarin baiwar Allah nan." Dariya yayi ya ce, "Ho, matar aljanna, halama yau cetonta za ki yi." Ita dai bata ce komai ba. Shi ko a ransa yana jinjina al'amarin matarsa. Tun yana faɗa akan halayyarta, ta jajibe-jajiben har ya haƙura ya zuba mata ido. Don shi kam ya san lubinsa wajen tausayi ba a baya ba. A haka suka kammala, Lubi ta tattare wajen. Shi dai abin Abdul ya yi kasake yana jiran matarsa. Ya ji yau kuma da wacce aka zo masa. Fitowa ta yi daga kicin bayan ta gama kintsa wajen, ta kalle shi ta ce, "Abban Abdul, mu je daga falo mu yi maganar." Haka nan ya tashi ya bi bayanta, ita ma matarsa tana gaba. Suka zauna a kujera ɗaya yayin da Zinatu ta sanar da kanta tare da saukowa ƙasa. Lubi ta ce, "Haba maman bawan Allah, ki zauna mana." Zai ta ce, "A wallahi nan ma ya isa." Lubi ta kaɗa baki tare da faɗin, "Zinatu, ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, ki faɗa ma Honi abin da kika faɗa min." Jikin Zinatu ya yi sanyi, don ita ba abin da ta tsana irin ba da labarinta, da ba komai cikin face bakin ciki. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta ƙara rattaba musu labarin nata. Shi da abin Abdul ya yi kasake yana saurare har ta kai aya. Shi kanshi ya tausaya ma rayuwarta. Shiru ya yi sai da ta gama kana ya ce, "Mamman bawan Allah, na ji labarinki, kuma ke ɗiya mace ce, bai kamata rayuwarki ta kasance babu ginshiki ba. Tabbas haɗari ne babba, za mu taimaka miki, kin ji Zina? Ni duba na yi da matsalarki, gani na yi kamar kin yi losing memory ɗinki. Zina, insha Allahu za mu je asibiti a duba ki, ko Allah ya sa ki gano ‘yan uwanki." Godiya Zinatu ta yi har da hawaye. Baban Abdul ya ce, "Daina kuka maman bawan Allah, duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake sa. Ke Lubi, tashi ki kai ta ɗakin da za ta dinga kwana." Sannan ya tashi ya shige ɗakinsu. Dukkansu suka yi shiru sannan Luba ta ce, "Zina, ba kuka ya kamata ki yi ba, addu'a za ki dinga yi, tare da ƙara gode wa Allah. Don na san yana sane da ke, tashi mu je na raka ki ɗakinki." Miƙewa ta yi tare da saba ɗanta aka faɗa. Lubi ta kai ta biku tare da cewa, "Akwai bargo cikin wardrobe ɗin nan, ko da kin ji sanyi.
Ta amsa da to tare da godiya. Lubi ta ja musu ƙofa. Ƙara faɗa da fara'a ta yi, ta kalli ɗanta da ke kwance, ta ce, "Bawan Allah, yau za mu yi barcin da ba mu taɓa yi ba ni da kai." Tofe shi da addu'a ta yi, sannan ta tashi, ta ɗauro alwala tare da gabatar da sallar nafila. Tana gode ma Allah da ya rufa mata asiri. Washe gari da sassafe ta tashi, ta ma ɗanta wanka, ta ƙara zira masa kayan jikinsa na jiya. Ita ma ta yi wanka. Tana so ta je taya Lubi aiki, amma tana ganin kamar abin ya yi wuri hakan. Ta zauna tana lazumi tare da zuba ma ɗanta idanu da yake ta wasansa. Sai wurin 8 ta ji an mata nokin tare da sallama. Lubi ce ta shigo. "Maman bawan Allah, ina kwana?" Ta amsa da lafiya lau, Ummin Abdul. Ya iyali, ya aka ji da hidima da mu? Lubi ta amsa da lafiya lau, amma wace irin hidima? Kinga, ba wannan ne ya kawo ni ba. Dama Sweetie ke son ganinki. Kan ya fita. In kin gama ki zo. Zai ta ce, "Ai ba abin da nake yi. Ina ma ta so na zo na taya ki aiki, na ga baban Abdul yana nan." Lubi ta ce, "Ba komai, sai ki zo mu je kada mu sa shi yin latti." Tare suka miƙe yayin da zai ta janyo hijab ɗinta, ta ɗauki ɗanta suka fice. Tare da shi suka yi zaune akan kujera. Lubi ta je kusa da shi ta zauna yayin da zai ta samu matsuguni can nesa da su ta zauna. Tare da faɗin, "Ina kwana, Alhaji?" Amsawa yayi da lafiya lau. Ya kwanan Abdul? Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Bi kusa mana mu gaisa." Tashi ta yi ta miƙa masa shi. Ta koma ta zauna. Ya yi jim kaɗan tare da cewa, "Zinatu, na kira ki ne na sanar da ke maganar zuwanki asibiti yau don a duba ki ko kin samu loss of memory kamar yadda nake tunani. Don haka, Keliba, an jima kina iya raka ta, ku je a duba ta. Zan bar miki kuɗi duk yanda ake ciki, in na dawo kwa sanar da ni." Godiya ta shiga yi masa ba kautawa tare da faɗin, "Na gode Alhaji, Allah ya ƙara buɗi, ya ji kan iyaye." Katse ta yi tare da faɗin, "Ba komai, ai yau kai ne." Ya tashi, Lubi ta bi bayansa don masa rakiya zuwa wajen motarsa. Dawowa daga rakiyar ta yi ta ce, "Maman bawan Allah, sai ki ci abinci ki shirya mu tafi, saboda kada mu yi latti." To, ta amsa shi. Yayin da Lubi ta ce, "Abincin na kicin, ki zuba, bari na yi wanka." Ta amsa mata, ta je ta ɗauko abincinta da ti, ta haɗa mai kauri, ta zuba chips da kwai tare da plantain, ta dawo falo ta ci. Bayan ta gama, ta kwashe kwanukan, ta yi wajen wanke-wanke da su, ta dawo falo. Tana ɗan kallo tana jiran Lubi. Lubin ce ta fito da wasu kaya a hannunta ta ce, "Maman bawan Allah, ga wannan ki saka masa, ke ma ki canza, kafin na dawo na ɗan tsinto muku wasu kayan." Rasa bakin godiya ma ta yi, don zumuɗi ta ce, "Kai, wannan ɗawainiya dai, Allah ya bar ki da abban Abdul, ya kare ki da sharrin maƙiya." Lubi ta amsa da amin. Miƙewa ta yi ta nufi sashinsu domin canza kaya. Bayan ta fito ne, ta tarar da Lubin na ƙoƙarin rufe ƙofa, ta ce, "Yanzu dama zan biyo miki mu tafi." Kallon zai ta yi ta ce, "Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ikon Allah." Zai ta yi murmushi tare da faɗin, "Na gode. Ni kan ba abin da zan yi sai godiya." Lubi ta ce, "Mu tafi don na san halinki in kika soma godiyar nan taki." A motar Lubi suka tafi ƙirar Pontiac Maroon 2012 wanda suka tafi suna hirar al'amuran rayuwa ne. Lubin ta ce, "Zai, matsalar da muke tunani kina da ita ta shafi kai ne, don haka dole binciken kai za a yi miki. Za mu je, amma fa Zai ta ce, ni dai fata na na samu lafiya, ba komai ai." Cikin minti kaɗan suka isa asibitin da ke General Hospital Katsina. Tun daga bakin gate suka soma ganin ana kawo marasa lafiya, wasu a ɗaure, wasu na maganganu Barkatai. Zai sai tasbihi take ma Allah a ranta. Tana ƙara gode ma Ubangiji. Tambaya suka yi inda ake siyar da kat. Aka nuna musu, suka bi layi suka siya. Zai tuntuɓi Lubi ta ce, "Ni fa duk tunanina, yau na ga Hajiya Inna za ta yi tunanin me ya hana ni zuwa aiki." Lubi ta amshi, "Ai dama kin gama zuwa wannan aikin, Zinatu. Rufa min asiri da Inna, idan ta san kin dawo wajena akwai tsiya." Jikin zai ya ɗanyi sanyi. Haka dai suka yi ta hira har layi ya zo kansu. Suka shiga wajen doctor ɗin. Kujeru biyu ne a gaban tebul ɗinsa. Hakan ya ba su damar zama tare. Suka gaishe shi. Bai ɗago daga rubutun da yake ba, ya amsa. Can ya ɗago kai tare da tambaya. "Wanne ne mara lafiyar a cikinku?" Lubi ta amsa da "Eh, wannan ce." Kasancewar likitan baya jin Hausa, duk da Turanci ake maganar. Lubin ce take gaya masa complaint ɗinsu, yayin da Zinatu ta samu kanta da jin duk abin da suke faɗi da Turancin. Tambayar kanta ta shiga yi, to ni ya aka yi san wannan yaren? Sam hankalinta baya tare da su. Can sai jin doctor ɗin ya kira ta da gurɓatacciyar Hausarsa. Zinatu. Firgigit ta ɗago kai tare da kallonsa. "Yes sir." Ce mata yayi, "Ba kya tare da mu ne? Kina tunani ko?" "A'a," ta ba shi amsa. Ita Kulubi tsayawa ta yi tana kallon Zinatu. Tana mamakin ashe ta iya Turanci? Ƙara tambayar ta yi da Turancin. "Ya aka kike jin Turanci?" Zinatu tunani ta shiga yi, ashe ma English sunan yaren. Ba shi amsa ta yi da, "I can't say, sir." Likitan ya ƙara nutsuwa tare da mata wasu tambayoyi da ta kasa ba da amsar ko ɗaya daga cikinsu. Rubutu ya ci gaba da yi tare da ɗago kansa ya kalli Lubi. "Madam, I think your sister has amnesia, loss of memory. Amma kafin wannan, za mu yi confirming tukunna. Ya kamata ta yi wani test tukunna kafin mu san ya matsalar tata take. Sannan mu san abin yi." Lubi ce ta kaɗa baki tare da faɗin, "Mun gode, doctor. Yanzu ina za mu yi wannan test ɗin?" Ba su amsa da wani hanzari. "Mashin ɗin da muke aiki da shi ya samu matsala. Kuma case ɗinta special case ne. Za mu yi referral ɗinku a asibitin da ke Kaduna ne." Godiya suka yi, ya miƙa musu referral form. Sannan suka fita. Wannan kenan. Alhaji Shazali ne zaune a tamfasisan falo ɗinsa, wanda ya sha kayan alatu na rayuwa. Kamar falon sarauniyar Ingila. Iya tsaruwa ya tsaru, an yi aiki da boko sosai wajen shirya falon. Abin duniya ne ya taru ya masa yawa, shi kam ya rasa yanda zai yi. Ya daina tunanin yarinyar, ko rufe ido ya yi, gizo take masa. Ga wasu irin mafarki da yake yi da ita. Yanzu ma zaman da yake a falo nasa, tunanin yake yi barkatai game da ita. Ya sha zuwa wannan kangon gidan saboda ya ga yarinyar da yake tunani Allah ya jarrabe sa da wani masifar santa da bai ko taɓa jin labarin makamancin hakan ba. Hajiya Zulfa ce ta fito daga ɗaki ta samu hannun kujera da Alhaji yake zaune ta zauna. Ɗan nazarinsa ta yi wasu sakwanni, sannan ta ja numfashi tare da dafa kafaɗarsa. Firgigit ya buɗe idanunsa tare da zuba mata mitsitsin idanunsa a fuskarta. Hajiya Zulfawa a ranta ta gama kare masa kallo. Ikon Allah, take faɗi a zuciyarta. In ban da kuɗi, ni Zulfa'u me zan yi da Alhaji Shazali? Mutum ne murjejjen ƙato baki siɗik ga masifar muni. Ke kya ce wani yanki ne daga launin mutan ɓoye. Ƙara kallonsa ta yi tare da faɗin, "Alhaji na, ni fa kwata-kwata kwana biyun nan na rasa gane kanka. Ba ka walwala sam, gashi ba ka sakar mini. Don Allah Alhaji, in wani laifi na maka, ka faɗa min sai na gyara. Insha Allahu ni kam ba zan koma ba." Ta ƙare shi maganar ta kamar za ta fashe da kuka. Kallon ta yi a karo na biyu tare da buso iskar bakinsa. Ya furzar.
Ya wani buɗe rangajejen hancinsa kamar bijimin saniya, na hamma ya ce, Ba abin da kika min hajiya. Ni kaina kwana biyu na rasa abin da ke damuna. Ke dai kawai ki taya ni da addu'a. Kin ji ko? To masu sauraro, a nan za mu tsaya a kashi na uku, mu ƙara haɗuwa da ku a kashi na huɗu.